Assalamu alaikum. Masoya, masoya Shehu, masoya Manzon Allah, masoya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Masoya, to ni dai yau ban taɓa tsintar kaina cikin farin ciki da kuma wani hali na wanda ni ban san inda kaina yake ba irin yau. Saboda ni dai yau zan iya cewa gaskiya na haɗu da wata masoyiya. Na tafi an aike ni, ina cikin kasuwa, na shiga zan yi siyayya. Kawai sai na ga wata masoyiya ta zo ta sha gabana, ban san ta ba wallahi, ban taɓa ganin ta ba tun da nake a rayuwata. Ta zo ta ce min, lalle kai ɗan faira ne, kai cikakken ɗan faira ne. Na ce, baiwa Allah, ina kika sani? Ta ce min, lalle kai dai ɗan faira ne. Na ce wannan gaskiya ne, ko masoyin Shehu ne, masoyin Manzon Allah ne kai. To dan matsayin Annabi Muhammad, dan matsayin Manzon Allah, wannan hatimin na ƙirjinka, dan girman Shehu Ibrahim ka ɗauke ni ka bani shi, dan Annabi Muhammad ka bani shi. Ban san ta ba wallahi masoya, ban taɓa ganin ta ba tun da nake a rayuwata. Ta ce min dan Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu in bata. Tun da nake ban taɓa ganin ta, ban taɓa tsintar kaina an cire min aƙalu a jikina ba, an cire min hankali gabaki ɗaya. Na ce in na baki hoton Shehu Ibrahim me zaki da shi? Wace ce kuma ke? Take ce min dan Annabi Muhammadu in ɗauka in bata. Ni ba abin da ya min zafi, kuskuren da ne menene ma ya sa na tambaye ta me za ta da hoton Shehu Ibrahim, kasancewar ban san wace ce ba. Ta ɗauka ta ce min dan Annabi Muhammadu in bata, ta zo ta sha gabana, dan Annabi Muhammadu kai ɗan faira ne na haƙiƙa. Na ce gashi na baki dan Annabi Muhammadu, me kike so in ƙara baki saboda Manzon Allah? Menene kike so wanda zan iya ƙara baki saboda soyayyar Manzon Allah? Ta ce min ɗauka in bata. Na ɗauka na bata. To ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wani abin da yau aka ce gashi ya cire min hankali ba, ya tafi da ni ba halar Shehu Ibrahim ba ko halar Gibrima ko halar Manzon Allah, amma wannan ban taɓa ganin ta ba. To doka ta ce dan Annabi Muhammadu in ɗauka in bata. Har yanzu ban san me ke damuna ba, na rasa abin da ke damuna. To na san farin ciki ne, farin ciki ne kawai mun yato. Masoya, dan Allah yana so a taya ni da murna. Kasancewar kuma gashi yau na je Idi, masoya suka zo aka baibaye ni, kowa burinsa ya hoto da ni, kowa burinsa ya hoto da ni, albarkacin Shehu Ibrahim. Kuma ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce mun gode wa Allah da ya bamu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ya bamu da Shehu Ibrahim, ya raya mu da Shehu Ibrahim, ya wadata mu da Shehu Ibrahim, sannan ya ba mu ƙarfin gwiwa mu yi ɗariƙar Shehu Ibrahim. Bari Shehu Tijjani gaskiya ce. Wallahi, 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 wallahi ɗan ɗariƙa ɗan gwal ne, yana cikin gwal, yana cikin lu'u-lu'u da zinari. Amma ba za mu fahimci haka ba sai ranar tashin kiyama. Sai ranar da aka ba mu ceto, aka ce mu je mu ceto tukunna. Wallahi Shehu zai ceto kuma zai ba wasu ma su yi ceto. Mu ne wanda za mu gani ma, mu ga wasu mu ce mu ku je, mu je mu nan lahira gidan mu ce. Mu ce ku je. Mu 'yan gida ne, mu je mu ga ya za a yi. Tun da nake ban taɓa jin daɗi irin wannan ba, har yanzu aƙalo dai nawa babu shi, na rasa me ke damuna. Da za har kuka na ji kawai ina yi saboda soyayyar Manzon Allah. Dan Manzon Allah ban san ta ba, ban taɓa ganin ta a rayuwata ba, ta dinga haɗa ni da Manzon Allah. Na ɗauka na bata, na ce mata me kike so in ƙara miki saboda soyayyar Manzon Allah? Me kike so in baki dan Manzon Allah? Ta ce wannan ma ya ishe ni. Wallahi na juya in waigo na neme ta sama ko ƙasa, ban san inda take ba, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Wannan kawai abin ya ishe ni, kuma ya ishi wasu ishara. Na bayyana haka ne saboda masoya su gani su ji daɗi. Na san akwai masoya Shehu Ibrahim da yawa, kuma akwai majazubai, akwai arifai. To ni dai ba abin da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillahi, na gode ma Allah. Ni dai gaskiya ban taɓa ganin ta ba. Ta zo kawai ta sha gaba na, kai ɗan faira ne, kai masoyin Manzon Allah ne na haƙiƙa, kana son Annabi, kuma kai ɗan ɗariƙar Shehu Ibrahim ne. Dan Annabi Muhammadu ka bani. Ta dinga haɗa ni da Manzon Allah fa, dan Annabi Muhammadu. Ina ji an cire min akal kawai, ba hankalin a tattare da ni. Na ce me take so dan Manzon Allah zan bata. So ni ba abin da zan iya cewa sai dai in ce na gode masoya Shehu Ibrahim, sai dai in ce muku na gode, na gode, na gode, kuma ku taya ni da farin ciki. Ku taya ni da farin ciki sosai saboda ni dai gaskiya ban taɓa ganin irin mu'ujiza irin wannan ba. In zo mutum ya roƙe ni abu, ya zo ya tsaya gaba na, na juya minti kaɗan waigo in neme shi sama ko ƙasa ba shi, ba dalilin shi. Kuma saboda ni ya zo, kuma saboda wannan abin ya zo. Ban san ta, ban taɓa ganin ta ba, amma kawai kuma ta zo ta roƙe ni saboda Manzon Allah na bata. Ban san wace ce ba. To fatan alkhairi, ina roƙon masoya da su taya ni farin ciki da wannan abin da na tsinci kaina. Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya bamu da soyayyar Shehu Ibrahim, Allah ya bamu da soyayyar Shehu Tijjani. Allah ya daɗe mu da lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya mana arziki da'ima. Ai ba wani arziki da Allah ma zai ƙara mana wanda ya bamu sama da soyayyar Manzon Allah. Ya bamu da Shehu Ibrahim, ya bamu da soyayyar Manzon Allah. Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar su.
Wanda kuma suka gaza gane gaskiya, su ma Allah ya gane da su, dan ba za mu ce batattu ba ne, sai dai mu ce Allah ya gane da su. Su ma muna musu fata su dawo hanya, san me suke. Wassalamu alaikum masoya Shehu Ibrahim. Mun gode.